A daren yau Laraba ne za a buga wasan ƙarshe na matakin rukuni a gasar zakarun nahiyar Turai. Bayan buga wasanni bakwai-bakwai, a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ita ce ke jagorantar rukunin da maki 21, ma'ana ta samu nasarar lashe dukkanin wasanni bakwai da ta yi na baya. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ke biye mata a mataki na biyu, ita kuma da maki 18, kenan ta lashe wasanni shida da kuma rashin nasara a wasa guda. Baya ga nan, akwai manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na nahiyar Turai a wannan gasa da a bana aka ga tashinsu ba kamar yadda aka saba ba. Misali, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke kara wannan kambi, a yanzu haka tana mataki na 16 ne a teburin gasar, wanda hakan ke nufin cewa dole ta samu nasara a wasanta na yau koko ta buga wasan sharan fage. Baya ga nan, akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wacce a kakar da ta gabata ta kai matakin kusa da na ƙarshe a wannan gasa, amma sai dai a yanzu tana mataki na 25 ne a teburin gasar na yanzu, wanda hakan ke nufin cewa dolenta ta samu nasara a wasan yau a karawar da za ta yi da Club Brugge. In ko ba haka ba, to shi kenan ta yi adabu da gasar zakarun Turai ta wannan shekarar. A wasan baya da Manchester City ta yi da PSG, ta yi rashin nasara ne da ci 4-2, duk da sabbin 'yan wasa da cece fano a watan Janairun nan. Shin kuna ganin ƙungiyoyi irin su Real Madrid, Bayern Munich, Manchester City da kuma PSG za su ba mara ɗakunya a wasansu na daren yau?
RFI.
Sai mu haɗe a comment section.